Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya katse rangadinsa a ƙasashen waje ya koma gida sakamakon munanan zanga-zangar da ake ta yi a ƙasar akan ƙarin farashin mai. Ya sha alwashin bincikar hukumomin tsaro waɗanda ake zargi da azabtar da jama'a. Jam'iyyar adawa MDC kuma ta buƙaci a maido da doka da oda a ƙasar. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan ma wata jana'iza ce a Zimbabwe. A wannan karan wani matashin ɗan ƙwallo ne da 'yan sanda suka harbe a ka. Jama'a dai na jimami, amma a lokaci guda kuma sun girgiza ainin. Sun yi tsammanin zamanin tsohuwar gwamnati ya huce. Sai dai a cikin 'yan kwanakin da suka wuce, jami'an tsaro sun yi ta cin karensu babu babbaka. Sun yi ta dukar masu zanga-zangar da ba su ɗauke da makamai, tare da azabtar da su da kuma amfani da harsasai masu kisa a kansu. Wasu ƙarin jama'ar da suka jikata sun ɓuya a wannan asibiti mai zaman kansa. Dukan mutanen biyu sun ce 'yan sanda ne suka harbe su. A wajen asibitin ma wani da aka harba yana zaune cikin mota. Amma ya buƙaci a ɓoye sunansa. Yau fiye da mako guda kenan da aka fara zanga-zanga a Zimbabwe a sakamakon ƙarin farashin mai, wanda ga 'yan Zimbabwe da dama da ke fama da talauci tamkar tura ce ta kai bango. Sai dai gwamnati ba ta yi nadama ba a game da matakan tsaron da take ɗauka da kuma sauye-sauyen tattalin arziki masu tsauri da take aiwatarwa. Amma duk da haka dole shugaba Emmerson Mnangagwa ya katse rangadin da yake a waje ya koma gida, inda ake fama da dogayen layuka a gidajen mai da kuma hauhawan farashin kayayyaki.
There has to be a return to democracy.
Dole ne ƙasar nan ta koma ta farkin demokaradiyya. Mun yi zaton idan Mugabe ya bar mulki za mu samu wani sabon tsari. A zahirin gaskiya har yanzu ana mulki ne kamar ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin da ta wuce.
Yanzu dai tambayar da ake yi ita ce ko yanzu tsoro zai sa masu zanga-zangar su daina fitowa kan tituna, ko kuma ƙasar ta Zimbabwe za ta tsunduma ne cikin wani mummunan hali.
Za ku iya samun wasu bayanan akan Zimbabwe da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Duk da cewa har yanzu Tarayyar Afirka da ta Turai ba su amince da Felix Tshisekedi a matsayin sabon shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba, a yau ƙungiyoyin biyu sun ce sun yi la'akari da shawarar da kotuna suka yanke ta bayyana Tshisekedin a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Wannan kamar dai wani sassauci ne daga matsayin nasu. Bari mu ji ta bakin ministan harkokin wajen Rwanda wanda ya yi magana yau a birnin Brussels.
The African Union has taken note that the
Tarayyar Afirka ta fahimci cewa hukumar zaɓe da kuma kotun tsarin mulkin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa. Ƙungiyarmu ta ƙudiri aniyar ci gaba da aiki tare da al'ummar Congo domin shawo kan duk wani ƙalubale da za a iya fuskanta yayin da za su shiga wani sabon tsarin siyasa.
Political dispensation.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. A daren yau an dakatar da neman wani ƙaramin jirgin sama mai ɗauke da wani ɗan ƙwallon Premier League na Ingila, Emiliano Sala. Ɗan wasan gaban Argentina mai shekara 28 yana tare da wani a jirgin wanda ya taso daga tsohon club ɗinsa na Nantes a Faransa, ya nufi Cardiff a Birtaniya. Wata kotu a Najeriya ta ce ya kamata a ƙyale Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya ga likitocinsa. A cewar wani lauyansa, jagoran 'yan shi'ar ya makance a ido ɗaya kuma ganinsa na raguwa a ɗaya idon. Sheikh Alzakzakin ya samu rauni ne a 2015 lokacin da sojoji suka afkawa hedkwatarsa a Zaria. Ana tsare da shi bisa zargin tada hankali. A birnin Nairobi na Kenya an yi addu'o'in tunawa da mutane 21 da suka hallaka a lokacin harin da wasu 'yan gwagwarmayar musulunci suka kai a wani otel da ofisoshi a makon jiya. An yi tsit na minti guda kuma an ajiye furanni. Ƙungiyar Al-Shabab ta Somalia ta ɗauki alhakin kai harin. Ana ƙara yin gargaɗi game da tasirin sauyin yanayi a ɗaya daga cikin yankunan da lamarin ya shafa, wato yankin Sahel. Kwamitin agajin Red Cross ya yi amanna cewa canjin yanayin haɗe da tsatsauran ra'ayin musulunci da kuma rikicin ƙabilanci sun sa ana shiga wani yanayi mai haɗarin gaske. Ta wakiliyar BBC Lyse Doucet ta je Malin, ta soma rahotonta daga garin Menaka na gabashin ƙasar don ganin yadda sauyin yanayin ke yin tasiri a rayuwar yau da kullum.
Ga Fauziya Kabir Tukur da fassarar rahotonta.
Yankin Sahel ya jima yana fafutukar yaƙi da hamada, to amma babu nasara. A halin yanzu wani sabon abokin hamayyar, wato sauyin yanayi, ya yunƙuro yana barazana ga yankunan duniya da suka fi kasancewa cikin haɗari. Mali na gwagwarmaya ta fuskoki da dama. Dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya na nan, aikin kiyaye zaman lafiya mafi haɗari a duniya, wanda ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi da suka haɗa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS ke kaiwa hari. Buya Albarka, wani manomi mai shekara 63, ba abin da bai gani ba, wata ƙasa mai abubuwa daban-daban. A halin yanzu ta tashi daga fari zuwa ambaliyar ruwa. A kakar da ta wuce an yi ruwan sama da ba a taɓa ganin irinsa ba. Dukkan kayan gonarsa ya salwanta, ruwa ya cika gidansa. Nan wani gidan ƙasa da ya tsatsage bayan fashewar wani abu a kusa. Me ya fi zama da babbar barazana, rikici ko kuma yanayi?
Rikicin da kuma yanayin kowane matsala ce a nan. Mali na da dukkanin matsaloli, wasu iyalai ma ba su da wani abin da za su ci.
Shi kuma yana da yara 10 da yake ciyarwa. Ana yin rayuwa mai tsauri, kowace zuri'a bata kai wadda ta gabace ta ba. An tilasta wa waɗannan samarin shiga ƙungiyoyin masu ɗaukar makamai. A halin yanzu wannan cibiyar na samar da mafaka.
Iyalina sun tsere wa rikici, na tsaya don kula da dabbobinmu, to amma kuma babu ruwan sama, babu abin da za su ci, sai suka mutu ɗaya bayan ɗaya. Ba ni da wani zaɓi, illa in shiga wata ƙungiya da ke ɗaukar bindigogi.
A yau an yi wata shelar samun taimako daga hamadar Mali. Mawaƙa Azbinawa sun shirya wata babbar maraba ga wata tawagar maziyarta. Shugaban ƙungiyar Red Cross ya zo nan da mayar da hankali akan wannan gwagwarmaya.
It hasn't been on our radar screen.
Baya a cikin abin da muke tunani, haka kawai muka ce mu dubi makamai da masu ɗaukar su, da rikici da ma watakila rashin ci gaba. To amma ba ma duba yanayi da yawa. A halin yanzu mun ga sauyin yanayi ya sauya tsarin ruwan sama. Sauyin yanayin rayuwar mutane na haddasa rikice-rikice tsakanin al'ummomi.
Kusan dukkanin 'yan Mali na rayuwa akan wannan fili, haka ma dabbobinsu. Yayin da yanayi ya ƙara yin zafi, albarkatu na raguwa, rikici na ƙaruwa, lokaci kuma na ƙurewa wannan yanki na duniya da aka manta da shi.